Masu magana na cewa wata miyar sai a makwabta. Sau da yawa idan kana jin yadda ake demokuraɗiyya a wasu jihohin da yadda shugabanci yake tafiya a wasu jihohin, sai ka riƙa fidda rai da samun jin daɗi ko farin ciki walwala a ƙasar ka Najeriya. Kasancewar siyasar ƙasar ka da shugabancin ƙasar ka an gina su ne akan danniya da fin ƙarfi da zalunci, haka zalika rashin sanin ciwon kai da rashin sanin yanci da tumasanci. Sheikh Abdul Muttalib Gidado yayin da yake karatu ya tsokaci akan waɗannan batutuwa da yadda ƙasashen Turai da ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe na waje suke ƙoƙari wajen kishin ƙasa da yi domin kafa gobansu. Saɓanin mu da inda za a ba mutum kuɗi zai karɓa ba tare da jin kunyar abin da ya aikata ba. Su kuwa suna kallon haka a matsayin za su ba wa 'yan bayan su mummunan abin kunya. Da sauran maganganu da suka shafi siyasa da shugabanci a ƙasar nan da ainihin malam ya tattauna akan su yayin da ke gabatar da wannan karatu. Yana da matuƙar kyau mu kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, duk da yake bidiyo ne da ya gabatar ina ji tun a wancan satin. To amma ba shakka yana da matuƙar muhimmanci a kalla, a sake kalla, a yi ta kalla saboda alkhairan da ke ciki.
Shugaba shine shugabanci shine mai kiyaye asali. Yace man la asala lahu, duk abin da bai da asali fa mahadumin, rushashe ne. Duk abin da rushashe ne, wato duk abin da ba addini to wannan rushiya zai yi. Duk kuma ko da kuna da addini, in ba ku da shugabanci na musulunci nagartacce, to musulunci da yawa. Sayyidina Umar da ya zo rasuwa, shi kuma mutum shida ya sa daga cikin al'asharul mubashshiruna bil janna. Yace a cikin wannan mutum shida din ku zaɓi shugaba guda ɗaya. Aka yi ijra'at, aka tambayi mutane, aka yi shura, aka fitar da Sayyidina Usman. Lokacin da Sayyidina Usman aka kashe shi, mutane zuwa suka yi suka samu Sayyidina Ali, suka ce yanzu dai babu sauran wani a gaban ka sai kai, kai kamata kai. Sayyidina Ali ya ce ba zai shi, sai dai su je su tuntuɓi mutane gabaki ɗaya, kuma a tara mutane a masallaci, bai yarda da 'yan ɗaiɗaiku da suka zo ba. Sanda aka tara mutane a masallaci, Sayyidina Ali ya zo, suka yi man mubaya'a, suka amsa. Sayyidina Ali bin Abi Talib sannan ya zama shugaba. Kaga duka al-khulafa'ul arba'a kowa akwai yanda aka zaɓe shi daban. Wanda yake nuna, shi yasa malamai suka ce hanyar shugaban zaɓe zai iya zamanto cewa hanyoyi ne daban-daban, amma abinda musulunci ya fi tabbatarwa shine ahlul halli wal aqd. Ko da mutane gabaki ɗaya sun yi zaɓe, to a samu 'yansu wanda za su duba. Yanzu a ce duk bayan an yi zaɓe gabaki ɗaya, to a kowane constituency na zaɓe, in ɗan majalisar jiha ne, in zan majalisar tarayya, in sanata, in gwamna, in shugaban ƙasa, wannan zaɓukan guda biyar, a ce kowa an yi ahlul halli wal aqd, an zaɓo su nagartattun mutane, mutum 100 ko mutum 200 ko 50 ko wani abu makamantan haka, sai su zo su duba ƙuri'ar su, wannan ta fi duk ƙuri'ar mutane, domin suna da ilimin addini, suna da ilimin duniya, masu gaskiya ne, masu amana ne, masu kaza da kaza ne. Sai su zo su yi, su ce to, sai su yi zaɓe a junansu, wanda ya fi ƙuri'a to shikenan sai a ce shi ya fi zaɓe, ko da wancan ya fi vote a wajen mutane. Kuma wannan tsarin musulunci ne, ahlul halli wal aqd. Lokacin zaɓen mutanen nan guda shida da Umar ya ce Abdurrahman bin Auf, bayan ya bi duk mutane sun ce ga wanda suke so, sai da ya samu mutane ɗaiɗaiku ya tara, kuke gani, ya shawara da su, suka ce a ba Usman bin Affan, aka ba shi. Kuma wannan tsarin da kuke gani shine yanzu ake yi a America. Ko kafi vote sai zama to kafi ka ci ka tserewa na biyunka da vote 200,000, 300,000, ka ci komai. Waɗannan in suka haɗu suka yi zaɓe a junansu, na biyunka ya ci sai a bashi. To da su sun san ai yanzu gauga'iyun ne za su yi zaɓe. In ka biya ta mutane sai su zaɓo ma sakarai. To daman 'yan ganye ne suke fita zaɓen, 'yan daba. Mutanen kirki da yawa kamar mu a Najeriya nan ba fita zaɓen suke ba. Yawanci in ka zo filin zaɓe za ka ga duk 'yan hayaniya ne. Yanzu 'yan hayaniya ina ruwansu? Wanda ya ba su kuɗi kawai shi za su zaɓa. Kuma ai rashin adalci ne yanzu ka ce da ƙuri'ar limamin mai aduwa da ta hakimin mai aduwa da ɗan ganyen da yake kasuwa, duk ƙuri'ar in aka ɗaya za a ƙirga. Kaga rashin adalci ne na demokaradiyya. Ya za ƙuri'ar masani ta yi daidai da ƙuri'ar wawa?
Wanda bai san kansa ba, domin babu wawan da bai san kansa ba, wanda duk aka ba kuɗi ya zaɓa, to in kana yayi zaɓe, to in kana rubuta wawaye ka rubuta shi, ka samu safihi. In aka baka list aka ce a Mai'adua ƙirga wawayen Mai'adua, to duk wanda ya amshi kuɗi ya zaɓa, danna sunansa, domin yana daga cikin sufaha, yana daga cikin wawayenmu. To shi yasa ba a barin waɗannan wawayen su yi zaɓe, sai a samu me? Sai a samu mutanen kirki, a ce to ku duba waɗannan, wanne ne yafi? Saboda shi ai mulki shine ƙashin bayan al'umma, lalacewarsa lalacewa al'umma ce. Ba abin da yafi mulki. Kun ga dai Imamu Qurtubi abin da ya ce rukunun min arkanid din, domin sai yana daga cikin filas na musulunci. In har America za su yi electoral college su yi ta, to mu musulmi mu ya fi cancanta ne. Mu musulmi mu ya fi cancanta ne. Na addu'a ka zaɓo mana mutane mutum 50 masu tunani, masu hankali, wanda ba za a saye su da kuɗi ba. An gama zaɓen ɗan majalisar jiha, su zo su ce to su yi zaɓe a junansu, wanda ya fi vote shikenan a ce shine ɗan majalisa. Haka zama senate shikenan. America wanda ake zaɓa ba kai suka nufe su da kuɗi ba. Masana ne masu aƙida, masu kaza da kaza, wanda ba abin da zai saye su, sun san nauyin al'ummarsu da yake kansu. Kuma su suna da cewar mutum ya yi abun kunya, ya zaɓa abin da bai dace ba, a ce wane shi ya ɗaurewa wane gindi ya ci zaɓe, kuma wanan nan bai dace ba, suna ganin wannan aibi ne da za su zai ɓata tarihinsu. To muku a Najeriya babu wannan, babu wani wanda yake tsoron aibi ya ɓata tarihinsu. Kowa zai yi abin da ya ga dama, shi da ɗansa a kai su kurkuku duk bai damu ba, shi da ya samu kuɗi. Wani ka gan shi ga shi ga matarsa ga ɗansa duk ga baki ɗaya ana tuhumar su, amma duk ba aibi ba ne ba wannan, shi ba ruwan shi saboda ya samu kuɗi. A rinka sha'awar ma mutane su rinka sha'awar ni ma Allah ya kai ni lokacin da za a ce EFCC tana nema na, na san na kama na taka babban kulli. Haka zaka ji wai mutane suna cewa, saboda ba su san cewa me suka ja ƴaƴansu ba. A ce ɓarawo ne kai, ya sirkanka da ƴaƴanka za su yi? In banda mu dai muna rayuwa a wata al'umma makaskanciya wanda bata san abun kunya ba. Ya kamata ka samar wa al'ummarka abun ka rinka jin kunya ma. Laraba da Turawa shi yasa suka yi fice a haka. Laraba da kake gani da Turawa suna da wannan cewa kar in ba dangi na abun faɗi. Ma mu ba ruwanmu, kawai in samu kuɗi. Na so duk abin da za a faɗa an samu, ni dai ba na samu ba, ƙyale su duk abin da za su faɗa. Haka ji mutum yana cewa a zo duk tsinuwar da za su yi min, ni dai ba na samu kuɗi ba, duk mai zagi ya zaga, duk mai tsinuwa ya tsine. Bai damu da sun asa ba saboda abin duniya da kuɗi. To wannan za mu fahimta cewa haka ya kamata a ce mun yi zaɓe masu hankali. In babu, to mu kuma sai mu taru masu hankali, masu tunani a gari, da matanmu da 'ya'yanmu, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu zaɓi wani wanda muke gani shi ya fi a 'yan takara, ko a ƙaramar jam'iyya yake, mu tsaya kan mu bar wawayen nan su yi mana hukunci. Kan mu bar wawayen nan su yi hukunci. Duk wani mai hankali mai tunani a haɗu a gari su yi mitin, elders na gari, a ɗan majalisar jiha wa ya kamata mu su woyin su auna waɗanda 'yan takarar nan APC ya fi, na PDP ya fi, na ADC ya fi, na SDP ya fi, na wata tsiyar People Party ya fi, amma dai wane ya fi bigaddi ba tare da tunanin jam'iyyarsa ba. Su fito kwansu da kwarkwata su faɗa masu hankali da 'yan boko da malaman addini a huɗu ba a karatu, su ce a fita a zaɓuwa ne shi ya fi. Ba ruwansu da jam'iyyar gwamnati yake ko ba a jam'iyyar gwamnati yake ba. Ma duk wanda yake tunanin ba zan fito in ce a zaɓuwa ne ba dan kan gwamnati ta yi da ni, to yanzu gwamnati ce Allahnsa. Wato ya ɗauka ba mai azurta sai ita. Kai kuma ka ce la razika illa Allah, ba mai azurta sai Allah, to don me zaka ji tsoron wani? Don me zaka ji tsoron wani? Mu a imanin mu la razika illa Allah, ba wanda zai raya sai Allah, Ba wanda zai kashe sai Allah, ba wanda zai azurta sai Allah. Duk abin da ka samu Allah. Kullum a sallah biyar manzo Allah ya umarce mun sai mun ce Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddu minkal jadd. Muka ce ya Allah, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana. Ya Allah, ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai kai ba sai abin da ka yi. Kullum kana faɗa wannan so biyar, amma kana tunanin wai in ka ce ka ayi kaza wani zai hana ka arziki, zai ce bai yi da kai. Suka yi kwashin imani, kwashin mark ɗin imaninka. Rashin imani ne ya jawo kake jin tsoron wani kar a ce ba a yi da kai. Amma kana da imani, don me zaka ji tsoron wani? Allah ne yake yi, amma mun taru duk mun lalace. Matsorata, mun zama matsorata, mun zama ban mu iya fitowa mu taimaka gaskiya. Mun san yan takarar nan, mun san duk yanda suke, yan garinmu ne. Kamata mu fito wanda in na je wajen Allah zan ce ya Allah, na taimakawa ne saboda mutumin kirki ne. Kuma da muna yin haka, da duk ba za mu tsinci kanmu a irin yadda muka tsinci kanmu a nan ba. Amma mun zo abin duniya da ba wanda aka fitar daga talauci, amma har yanzu kana bin su. Ka bi tun 99 kake bi, har yanzu ba wata tsiyar da kai, amma har yanzu kai dai a rinka yi da kai kamar taya. Babu wani addini, shugabanci nan tsantsan addini ne. Sai mun fito mun yi, mun zaɓi mutanen kirki su ci ko kar su ci, matsalar su ce. Wanda ya murɗe ya ƙi ba mutumin kirki, shi zai je bayani gaban Allah. Ni dai na yi abin da na da dama, na yi abin da ban taimaki, na san ga wanda ya fi wannan kuma in zaɓe. Don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man wuliya min amril muslimina shay'an fa walla rajulan, duk wanda aka bashi dama ya zaɓo wa musulmi shugaba, ya zaɓi wani a cikin mutane akwai wanda ya fi shi, faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minin, ya ha'inci Allah da manzansa. Kawai ka je ka tashi cikin maha'inta Allah da manzansa dan taliya da za a baka, dan 2000 da za a baka, dan 5000 da za a baka. Ka je lahira a ce ga maha'inta Allah da manzansa, kuma ka yarda da wannan? Kaga wannan ba yi ba ne ba. Ba jam'iyya zaka kalla ba, mutanen da jam'iyyu suka naɗa. Duk jam'iyyar da ta natsa mutumin kirki wanda kake ijtihadi, an taru an san mutumin kirki ne, zai taimaka, zai yi abin da aka kai shi, shikenan a zaɓe shi. In ya bai yi ba, in shekara 4 ta zo, daman hisabi aka ce mu musu. Ke sa aka ce a yi first tenure, a yi second tenure. Idan mutum ya yi first tenure, ya yi shekara 4, to sai to gani gaban ku kuma hisabi. Na yi abin da ya dace in ci gaba ko ban yi ba? Shine in na yi shikenan ci gaba, in ban yi ba dawo mu ƙara jaraba wani. Kuma da ana yin haka da sai sun mana abin kirki. Kaga za mu fahimci wannan a nan. Sannan za mu fahimci shugabancin masu addini. Sayyidina Umar abin da ya kafa dalili, shin wanda muka yarda da shi a addinin mu, manzo Allah ya yarda da shi, ba za mu yarda da shi a duniyar mu ba? Duk wanda yake da addini, sawa'un malamin addini ne mai ilimin boko, sawa'un mai ilimin boko ne masanin addini, ko yana son addini, yana wajen karatu, ɗalibi ne, wannan shi ya kamata mu goma wanda ya san Allah, wanda idan ya yi cuta zai kwana bai bacci ba, saboda ya san cewa zai bayani a lahira. Wanda in ka je ka jawo ma aya zai karkarwa, wanda ya san mas'uliyar shugabanci. Wanda yake nuna duk wanda yake da kafa'a, yadda yake da capability na ya tsaya, yana da ilimin addini, yana da ilimin boko, to ya kamata ya fito. In ma ba zai fito ba, mu mu taru mu ga waye kamata mu tsayar a majalisar jiha, a majalisar tarayya, a menene. Ko da wani ya naɗa wani dan san ransa, mu mu naɗa namu, ko mu zo mu tsaya mu ce sai shi. Mu tsare, domin ba coronation ba ne, ba naɗi ba ne, ba sarautar gargajiya ce ba, abin da sarki ya ga dama ya naɗa.
Mu aka ce, mu aka ba mu dama, aka ce mu zaɓi wanda ba ruwan mu, ka naɗa ka sa duk wanda za ka sa, in ba mu san shi ban mu san shi. Wannan shine yanci, shine mutum ya waye a duniya, ya waye a addini. Shi yasa dole masu addini, ɗaliban ilimi su shiga harkar siyasa, shugabancin siyasa, takara, duk wanda yake da kafa'a yake zai iya yi, ya san zai kamanta, zai fito da mutane daga cikin matsaloli, ya kamata ya fito. Ƙasashen duniya ga baki ɗaya gashi nan, ko laccan da muka yi ranar Lahadi na ba da misali da ƙasar Malaysia. Ka je ka dubi ƙasar Malaysia. Ƙasar Malaysia sai da zamanto cin kaza a ƙasar sai wane da wane, ba a cin kaza ba, talauci da corruption da menene. Shi yasa yanzu a ƙasar Malaysia, ɗazu wani yake bani labari ma, yake ce a ƙasar Malaysia yanzu har sai an yi wata miya ake yi ta ƙafar kaza don a rinka tuna bala'in da aka shiga baya, domin a rinka wa wanda suka fito daga ƙasar daga cikin bala'i addu'a. In mai abinci a restaurant ya gama abincinsa da kaji, sai wannan miyar, saboda ita kanta ƙafar kaza guda ɗaya sai ka isa a gari zaka ci, ba ma cinya ba. To yanzu sai suka ce a rinka yi ana baza ta akan mutane su ga irin yanzu yadda kaza ta zama abun banza, shinkafa ta zama abun mai arha, komai ya zama, su tuna wahalar da aka sha da. Su waye suka fitar da ƙasar? Masu addini. Dr. Muhadir malami ne na addini, masanin boko ne, shi ya fitar daga ƙasar cikin masifar da take shiga suka koma. Ka je ka ga duk ƙasashen Afirka ɗin nan, ƙungiyoyin addinin musulunci suna da ƙungiyoyin siyasar su, ba zuwa suke su laɓe gindin azzalumai ba. Ka je Misira, da ka ce Hizbun Nur ta Ansaru Sunna ce, kamar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, hizbun su ne, duk wani ɗan izalar a nan zai fito takara. Ba zuwa suka yi kai suka naɗe laɓe gindin azzalumai ba, suna da siyasar su, tun daga kansila har shugaban ƙasa suke takara. A zaɓen da aka yi na ƙarshe na Mursi, su suka zo na biyu, domin da suka ga a majalisa su, a majalisar cikin Egypt su ne na biyu. Sai aka zo zaɓen shugaban ƙasa, suka ga in suka rarrabu da 'yan Ikhwan, su kuma sun sa sun tsora Muhammadul Mursi, idan suka rabu ba za su ci zaɓen ba. Sai suka haɗu masu addini waje ɗaya. Kamar yanzu a ce an yi zaɓe, ƙungiyar Jama'atu 'yan Sufiya Mahadi da Ittihadin Demokaratsi na 'yan Khatimiya, 'yan Ƙadiriya da 'yan sauransu, su suke da Ittihadin Demokaratsi. Babban shugaban jam'iyyar shine shehin ƙasar Imamul Margani, shine shugaban jam'iyyar ƙasar. Muna bin waɗanda mun san ba za su gyara ƙasar ba, gyaran ƙasar ne a gabansu ba, da sunan mu masu addini ba, kuma muna ta bin su kawai dan abin da suke ba mu cikin cokali. Auren yassa da za a yi guda ɗaya ɗan siyasar sai ta fi abin da ya ba malaman jihar gabaki ɗaya na shekara 4, abin da yana neman kuɗi. Allah ya kiyashe mu. Wujubu ta'atil imami wal amir, wajibcin yi wa shugaba ɗa'a akan abin da ya umarce shi ba sabo ba, haƙiƙa ya mun ɗa'a. Wanda ya saba ma shugaba, haƙiƙa ya saba mu. Wani Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'atu, yana da musulmi yaji yayi da'a fi ma ahabba wa kariha, kake cikin kunci ko kana yalwa, wa man shatika wa makrahika, yayin da kake cikin nishaɗi ko kake kin abu, wa asarat.